أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, 24 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1442. Yau ita ce ranar 7 ga watan 1, shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Abu Zarnil Gifari da ke nan Garki a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Tarbiyyatu ala Manhaji Ahli Sunnati wal Jama'a, rubutawan babban malami Dr. Ahmad Farid. Allah Ta'ala ya ji kansa ya saka masa da alkhairi. Idan yan uwa ba mance ba, wannan shine darasi na 14, darasi na 14 ko? Mun tsaya ne akan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzo sallallahu alaihi yake gaya mana cewa lallai idan muka rungumi wasu abubuwa guda biyu zuwa uku, al'amura ba za su yi mana kyau ba kuma ba za su yi mana daɗi ba, ko? To kuma a yanzu mun rungume su, kuma al'amura ba su yi mana kyau kuma ba su yi mana daɗi. Abinda Bahaushe kan ce, dubara ta rage ga mai shiga rijiya, ko? Ko dai mu gyara mu dawo kan daidai, al'amura su daidaita, ko mu ci gaba a yadda muka ga dama kuma ba za mu daina ganin abin da ba mu so ba. Wannan shine gaskiyar magana. Eh, gaskiya kenan, amma ba daɗi. Eh, amma ita ce gaskiyar. Eh, in dai ba za mu gyaru ba. Amma masu kawowa cewa sai kun gyaru shugabanninku su gyaru, wannan ba ma tare da su tuni. Yawwa, a ƙwarai kuwa. To akwai wanda zai lalace a gidansa, gidan a gyaru? Ai duk gidan da kaga ya lalace, malam, mai gidan ba a gyare yake ba. In dai gidan ya taru ya lalace, idan kaga gida ya gyaru, to mai gida ya yi tsaye akan gidansa. Shugaba shi ke gyaruwa sai ya gyara mabiya. Abin da ke tabbatar maka da wannan, hatta maganan malamai magabata, Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa, da ya littafi ya ce a Siyasatu Shar'iyya, sai ce mai fi islahin ra'i, domin gyara shugaba, sai ce mai warra'iya, da wanda ake shugabanta. Shugaba ne ke gyaruwa mabiya su gyaru. Idan shugaba bai gyaru ba, mabiya ba su gyaruwa. Mabiya ba su gyaruwa su gyara shugaba, bai yiwuwa. Sai dai shugaba ya gyaru ya gyara mabiya, uba ya gyara 'ya'ya, ya gyara gidansa. Jama'a, muna fahimta? Yawwa, amma halinmu ya taimaka wajen lalacewa al'amura. Wannan kuma gaskiya ne. Wancan daban, wannan kuma daban, amma ba abu ɗaya ba ne kamar yadda wasu ke faɗi. Idan mutum na so ya kare shugabanni, ai mu ne muka lalace. Eh, duk yadda ko kai da gyaruwa, babu wani abin da zai yiwu. Ana fahimta ai? In ana buƙatar misali, mu kawo ɗaya don a gane. Eh, wannan gaba tana da mahimmanci. Abin da ya faru a jihar Kaduna, an yi shiri, an samu gida an tanada domin ɓata 'ya'yan jama'a a yi zina. Haka ne? Aka kira shi sex party. Haka ne? Wanda za a zo, akwai na 2,000, akwai na 5,000, akwai na 10,000. Za a shiga tsirara a yi zina. Kuma sannan zinar da za a yi, sai an yi ilani, an sanar cewa fa ana gayyatan tatattun 'yan iska su zo, za a yi zina. Ko ba haka aka sanar ba? Malamai ba su ce ba kyau ba? A mimbari ba a yi wa'azi ba? Ya yi tasiri? Akwai abin da ya canja? Saboda mabiya ne su ma ai. Amma da shi shugaban Allah ya sa masa ruhin tsoron Allah, sai ya ce na dakatar. Wannan kalmar tashi, na dakatar, duk tafi wa'azin malamai tasiri.
Kuna ganewa? Na dakatar ɗin gwamnan Kaduna cewa ya dakatar da wannan fasadi, to duk ya fi wa'azin malamai tasiri. Ɗaya kenan ko? Na biyu ma ya yi amfani da damar ya ruguje gurin, ya rushe shi. Mai rusau kenan. Yawwa, sai kai mai addu'a, rusau ɗinka Allah ya ma rusau ɗinka albarka. Wannan rusau da kai, Allah ya sa ya zama dalilin zuwanka aljanna. Mai rusau kenan, amma rusau mai kyau. Yawwa, kaga kira ce to mai girma gwamna a kiyaye gidajen jama'a, ga inda ya dace a riƙa rushewa. Ana fahimta? Yawwa, a rabu da gidajen jama'a, ga gidajen yan iska, sai an gaba da shi tukun. E ƙwarai, yanzu wannan aikin da ya yi, ka gaya min malamin da ya isa ya bugi ƙirji ya yi shi. Eh, akwai? Ashe shugaba in ya gyaru ya ce ba na son ganin lalata a unguwan nan, malam, dole a bari. Haka ne ko ba haka ba? Ku zo kuna kawo mutane wani magana wai bayan Allah. Tun daga zamanin Annabi Adamu ake sabo, ko kuwa? Ana sabo, ana tuba. Amma maganar da ake shine in dai wajen gyara tafiya al'umma ne, sai shugaba ya gyaru. Illa dai waɗanda ke neman abinci jikin shugabanni ba su ana faɗin haka. Eh, Allah ya dawo da mu kan hanya gaba ɗaya. Darasi na 14, mu je tafiya. Malam ya ce min ajali zalika, dan wannan ne, wannan ai mun yi ko? Qala ahadu du'atil islamiyyin, ɗaya daga cikin malamai masu kira zuwa ga musulunci yake cewa, na yau kenan, wato 'yan zamani, malaman zamani ko, ya ce aqimu daulatal Islami fi qulubikum, ku tsai da gwamnatin musulunci a cikin zukatanku, taqum lakum fi ardikum, za ta tsaya a garinku. Kowa ya yi shari'a a zuciyarsa. Ana ganewa? Kowa ya faɗa da son zuciyarsa. Idan aka duba aka ga mu ma ɗin mun gyaru, an fahimta ai, ba ma son barna, to za a goya mana baya a yi abin da ya kamata. Amma dai ku tsaye da gwamnatin musulunci a zuciyarku. Bi ma'ana, ko da yau an yi shari'ar musulunci, in dai zukatanmu ba su da kyau, shari'ar ba za ta yi tasiri ba. An gane ai? Idan kana son ƙarin bayani, ka tafi Zamfara. Shari'ar da aka yi a Zamfara ba ta da goyon bayan mutanen garin. Ba ina nufin duka ba, waɗanda suke da faɗa a ji a garin, shari'ar ba ta da goyon bayansu. Sun yi faɗa da ita zahiran wa baɗinan. Wanda kaga ya yi faɗa da shari'ar Zamfara a zahiri, wallahi wannan mai sauƙi sauƙi ne akan wanda ya ƙulla ma shari'a sharri a baɗini. Ana ganewa? Wanda ya ƙulla ma shari'ar sharri a baɗini, a ƙasa, ba tare da an sani ba, ya fi illa akan wanda ya faɗa da ita a zahiri. Da wane da wane sun ce ba su son shari'a Zamfara, ai kaga yanzu mun san su, mun san zaman mu da su. Amma wanda shi baya son shari'ar, kila ma tare da shi aka kaddamar da shari'ar, amma shi zai koma ya ba arne kuɗi ya ce ka fito gidan rediyo ka ce baka so. Ana fahimta? Shi zai biya jarida kaza ta soki shari'a, shi zai biya gidan TV kaza a soki shari'a, shi zai biya kaza, alhali da shi a wajen kaddamar da shari'ar ya sa babban riga ya zauna a wurin. Ana cewa to an yi shari'a, ce Allahu akbar, ashe ƙarya yake. Eh jama'a, muna fahimta? Irin mutanen da suka ba manzan Allah wahala kenan. Mutum ya taho ya zauna kamar ana tafiya da shi, ashe ba tare da mu yake ba. Ya ce walakin na ajmala minhu al'amalu bihi. Wannan magana cewa a tsaida da shari'a a cikin zukata, a gyara zukata, to magana ce mai kyau. Amma wace magana ce tafi wannan kyau? Yin aiki da wannan maganar ya fi maganar kyau. Ana ganewa? Kowa ya yi shari'ar musulunci a zuciyarsa, kowa ya gyara. Yanzu nan kowa ya san kanshi, ya san katobarar da yake yi. Eh, ba sai an tono bai, kowa ya san kansa. Allah ta'ala ya ce wa qul i'malu, wa qul i'malu. Allah ya ce ku yi aiki, aiki tukuru, fasayarallahu amalakum. Da sannu kuna aiki, Allah yana gani. Kuna aiki, Allah yana gani. Kuna aiki, Allah yana gani. Za ku kai lokacin da Allah zai ga kun cancanta ya ba ku nasara, sai ya ba ku nasara.
Kamar yadda muka karanta baya. Ana ganewa? Ku ci gaba da yin aiki. Za a kai lokacin da Allah zai ga cancantar ku, sai ya ba ku nasara. Amma ku yi aiki. Ashe kaga wannan aya tana nuna ma a ƙa'idan addinin Musulunci aiki ake fara yi kafin wani abu. Hatta magana da ake na addu'a da duk wani ma abin da za ka yi bayan addu'a, farko shine ka yi aiki. Saboda ita ce sunnar Annabi Muhammad, ita ce sunnar annabawa, shine tsarin Allah. A yi aiki sannan a yi addu'a. Ka fita rumfa ka yi addu'a, Allah ya kawo ciniki. Ka fita ofis ka yi addu'a, Allah ya kawo alert. An gane? Sana'a ka fita ka yi addu'a. Amma idan ka zauna gida, idan za ka karance rabbana na Alkur'ani ka kaf, duk wata rabbana ka karance ta, da yunwa za ka wuni. Kuma ka je ka gwada duka rabbana da Allahumma da ke cikin Ƙur'ani da hadisai, duk ka karance su kakaf, saboda ka saba wa sunna alkauniya a shari'a, tsarin da Allah ya ka saba mashi. Ka nemi wuri ka zauna, yadda buhun dawa bai matsawa, kai ma ba abin da zai matsa a jikinka, kana nan wuri guda. Don haka jama'a, mu tashi tsaye mu yi aiki. Allah cewa ya wa qul i'malu, ku tashi ku yi aiki. Fasayara Allahu amalakum, shi Allah ne zai ga aikin ku da kansa. Sannan sai wa rasuluhu, jakadan Allah Annabi Muhammad zai sa ido ya ga aikin ku. Wasa turadduna ila alimil ghaibi wa shahada, da sannu Allah zai maishe ku zuwa gare shi. Wal mu'minun, mu'minai za su ga aikin ku, abinda kuke za a gani a shaida, ce kai, lalle gaskiya ana aiki, eh, lalle ana aiki. Wallahi jama'a, da yawa ban cika son ba da misali da harkar 'yan siyasa ba, saboda kada wani tunanin shi bauɗaɗɗe ne ya fahimci magana ba yadda take ba. A yau idan ka tafi jihar da ake aiki, misali yanzu a wajen tausayin al'umma, eh, a wajen tausayin al'umma kakaf Najeriya akwai kaman Gwamna Zulum? Eh, aiki ya yi tukuru sai Allah ya gani. Ana ganewa ai? Muminai ma suka yi mai, sai aka shaida lallai mutumin nan yana aiki tukuru. Shaidan muminai da fajirai da fasikai da kafirai sun shaida mutumin nan kai da wuya in an taɓa yin gwamna ma irinsa. Ana ganewa? Aiki yayi ko ba aiki yayi ba? Idan ka daɗe misali baka tafi Kaduna ba, yanzu in ka je wurare sai ka ɓace. Ni haifaffen nan da ne wasu yankunan ɓacewa nai. Ina tambayan yaro da yake ɗauke da ni a mashin, ina ce mai, ina ne nan wurin? A nan fa aka haife nan na tashi. Saboda tun da haka wurin yake bai canja ba, amma yanzu an canja shi, ɗan gari ya ɓace bare baƙo. Ana fahimta? In ana aiki saboda Allah, lokacin da ake aiki a garin nan ana wa mutane ayyuka, ai kowa yana ce ana ayyuka. Amma yanzu da al'amura suka susuce fa, sai ka rasa akwai ma gwamnati ko ba haka ba? Me ake yi? Ka nuna abin da ake yi. Ko ba haka ba? Me ake yi? Ka nuna shi. Wanda ya zo ma ƙarya ya ce ana yin hanya daga nan zuwa Kano, sai ka ce da gaske? Sai mu je ka nuna min kilomita 50 da aka gama tun daga nan zuwa Kano. Tun ana ƙarya ana cewa za a gama, har yanzu dai an ce ba za a iya gamawa ba sai wata gwamnati. Ashe kaga ƙarya ƙarya ce, gaskiya me gaskiya ce. Ana ganewa? Yawa, idan ba a yin abu ba a yi, in ana yin abu za a gan shi. Ku yi aiki, Allah zai gani, manzan Allah zai gani, muminai za su gani su shaida. Da sannu za a maida ku ga Allah masanin gaibi da kuma abin da yake bayyane. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah zai ba ku labari abin da ku kasance kuna aikatawa. To dai wannan ita ce magana da aka koro mana a baya dangane da bayanin shi malam, ila an kala, har sai da aka kai gabar da shi malam hafizahullah, wato Imamul Albani, in za ku koma baya ko, wanda aka kira shi barakatu zaman wa hasanatul ayyam, haka ne? Har aka kai inda shi Imamul Albani yake cewa thumma la budda laka ma'a zalika, sannan ba makawa Ya kai malami mai tarbiyya, ya kai uba mai tarbiyya, labudda laka ma'a zalika min al'inayati bi tarbiyyati nafsika wa man yaludhu bika. In dai kana so a samu gwamnatin musulunci, a samu canji, sai ka tarbiyyantar da kanka, ka tarbiyyantar da wanda ke ƙarƙashinka. Ana fahimta? Sai ka tarbiyyantar da kanka, ka tarbiyyantar da wanda ke ƙarƙashinka. Wa man yaludhu bika, da wanda yake liƙe da kai. Duk wanda ka san yana liƙe da kai, yaron shagonka, ka mai tarbiyya ya tashi da kasuwanci na musulunci. Yaron ofis, ka mai tarbiyya. Yaron da ke ƙarƙashinka a ofis yana ƙarƙashinka ne. Yaron da ke ƙarƙashinka a shago, yi mai tarbiyya. Yaronka a gida, ɗalibinka a makaranta. In dai ana son gyara, sai kowa ya gyara kansa ɗin. Wannan yana da mahimmanci. Gari in dai ana so ya gyaru, sai ka samu inaya bi tarbiyyati nafsika wa man yaludhu bika, da wanda yake tare da kai. Wace irin tarbiyya? Tarbiyatan islamiyatan sahiha, tarbiyya ta musulunci ingantatta, managarciya. Tarbiyya ta musulunci managarciya, ita ko ba ta samuwa sai rai ya ɓaci. Ta zama ku gane ba? Eh, in dai yaro abin da yake so za ka mai, to ba zai tarbiyyantu ba. A'a, sai ka mai abin da bai so. Ka taba ganin wani yaro na son zuwa makaranta? Ba sai dai a damƙe shi ba a kai shi. Eh, har ma wanda ake samun kuɗi yara ba su son zuwa, bare wanda ba a samun kuɗi. Ko ba ku gane ba? Makarantar da ake samun kuɗi ita ma yara ba su son zuwa, bare irin wadda ba a samun ko kwabo. Eh, amma in ka matsa mai, da sanyi ka tura shi, da zafi ka tura shi, wata rana sai ya zama gwamna ko ya zama minista ko ya zama wani abu, sai ya dawo yana gode maka. Ana ganewa? Ta ɓangaren duniya kenan fa. Ta addini kuwa, radda ya ga kansa a aljanna, kai tun a nan duniya in ya samu kansa a shirya, zai riƙa cewa Allah ka ji kan iyayenmu, sun taimaka mana, sun ɗora mu akan addini. Ana ganewa? Yaro in dai kana so ya gyaru, sai ka ɓata mar. Tarbiyya islamiyya sahiha ingantatta, abin ba daɗi. La sharqiyatun wala garbiya. Kar ai tarbiyyar gabas ko ta yamma, ba tarbiyyar Turai ba. Eh, wani abin da yake ganin Turawa mutanen kirki. Yawwa, haka yake kallon Turawa. Ana fahimta? Wani yana so ya gamsar da ni, wato malam, idan ka fahimta, Amerika wajen shekara 250 suna demokaradiyya, don haka sun kware, komai nasu yana tafiya daidai, shi yasa suka ƙi zaɓen mace. Ko ba haka ba? Mace ba su suna so mu mace ta mulki a Najeriya ba? To su ma mun ga sun ƙi zaɓen macen, ko ba haka ba? Kaga ko ai abin da suka yi a aikace shine mafi girman misali akan magana. Macen da ta tsaya ta fi namijin hankali da iya magana, amma suka yi watsi da ita, suka ɗauki namijin nan mahaukaci. Kuna ganewa? Suka ce, wato suna gaya mana, ya ku mutanen Afirka, namiji mahaukaci mara hankali mai maganganu na shirme gara shi da mace mai hankali. Haka suke faɗi, ko ba haka ba? Wannan shine lisanu halihim ya ƙulu. Eh, a aikace mun ga haka, sai dai wanda ba ya da lura. To yau kuma ka gani da aka yi zaɓe, yanzu aka kada shi, bai cinna wa ƙasar wuta ba. Yanzu haka rikici ake, je ka buɗe talabijin, yanzu haka an shiga majalisa, an kori 'yan majalisa. Ashe kaga wannan wato babban 'yan disas aka yi. Mu namu ma ƙarami, dan ba a shiga majalisa ba kuma ba a lalata kayan majalisa, amma nan har majalisa an shiga, an yi barna, an yi fashe-fashe, an zauna, an kori 'yar majalisa, an zauna kujerarta. Duk ba haka aka yi ba? To ka gani, iyaye ne ke ba da karatu ga yayansu a ƙwarai kuwa. Wannan ita ce demokaradiyya, ɗaya ne daga cikin rukunan demokaradiyya, a lalace, a watse, a zama ba a da mutunci. An fahimta ai? In dai ana yin demokaradiyya, al'umma ba za ta taɓa zama lafiya ba har ranar tashin alƙiyama. Mu ko ba za mu daina faɗin wannan ba, ko da ko shine dalilin tafiyar mu lahira. In dai ana demokaradiyya, a ko ina ake demokaradiyya a duniya, ko ina, Da ta Amerika da ta Najeriya da ta Ghana da ta Kamaru, duk tsari ne na 'yan iska. Ana fahimta? Tsari ne na 'yan iska, tsari ne na arna, kafirai, maƙiya Allah, kishiyanta Allah ne da manzansa Annabi Muhammad. Ana ganewa ai? Ana kishiyantar Allah ne wajen ɓangaren mai shar'antawa, ana kishiyantar manzan Allah ne wajen zartar da al'amuran da Allah ya ce a zarta a bayan ƙasa. Shi ne fa ake yi. Ai kaga ba zaɓe aka yi aka kada shi ba, ya sauka da sauƙi. To, ka ce sun iya demokaradiyya, shekara 250 suna yi, har ma sun ƙware. Wato idan ƙwaƙwalwar mutum ta toshe malam, akwai matsala. Ana maganan Allah, wani yana maganan wani abin da la yusmin wa la yughni min ju'in. Maimakon a zo a yi tunani, jama'a, ya za a yi mu fita daga wancan bala'in, mu kama abin da Allah ya ɗora mu a kai? A wai sai mutum yana so ya gaya maka cewa abin da zai yiwu ma shine idan ana cikin abin. Eh, kuma duk masu cewa a shiga siyasa, to ni dai ban gan su cikin siyasa ba, sai dai 'yan amshin shata ne su a siyasa. Na jin ba ku fahimce ni da kyau ba. Ku gaya man wani shek na musulunci a Najeriya ko wani daktawa ne wanda ya tsaya takara a yanzu. Eh, a'a, a faɗi a kawo. Eh, yawwa, ko shi abin nan malaminmu da aka ɗauka mukami aka bashi, da ya fara musu yadda ba so za su ce ƙila ma yana gida, a aika mai a ce yau kakka fito aiki, eh, an sallame ka. Ai ba zaɓe ya ci ba, ko ba haka ba? Ɗora shi aka yi, abin da ake so ka yi shi za ka yi, ko ba haka ba ne? Kuma ko da zaɓe ka ci, ba abin da za ka canja, sai dai a mai da kai mahaukaci. Kamar yadda wani yake tashi yana bayani a wurin, kaga ai sai a yi ta kyal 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 kyal, wai ya tashi yana faɗan matsalolin ƙasa, saura suna dariya suna tafa mashi, kuma abin da yake faɗa gaskiya ne. Inda za a yi aiki da abin da yake faɗa da an samu mafita, kuma inda za a saurare shi da an gane eh, gaskiya ya faɗi. Amma dariya ake ana tafawa, kai ka san cewa ba dattijai ba ne a wurin. Eh, kamar yadda ake faɗi, dattijai su taru suna kyakyata dariya, bai yiwuwa, ba dattijan ba ne. Eh, to kaji wani zai ce na ce a fita a siyasa, ni ba haka na faɗa ba. Amma masu cewa a shigan su ma dai ba su shiga ba, ko mu suke cewa mu shiga? A to shi ne mana, masu cewa a shiga cikin siyasa su ma ba su shiga ba. Kuma yadda muka yi wannan, ka iya cewa dalilin zuwan wannan gwamnati, ƙungiyar Izala ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki, ita ce gaba. Babu wata ƙungiya a Najeriya, ba wasu al'umma a Najeriya da suka ba da gudunmuwa wurin kafa wannan gwamnati kamar ƙungiyar Izala. Akwai ƙungiyar Izala birni da ƙauye, rediyo da talabishin da masallaci da mimbara. Me yasa ƙungiyar Izala ta goyi bayan wannan tafiya? Saboda kyautatawa tafiyar zato, saboda ba san gaibu ba, ko ba haka ba? Amma sun yi aiki da zahiri. A yau ita ƙungiyar karan kanta ba ka iya nuna abin da aka yi mata a zahiri, kuma ga shi dai an zo ƙarshe, aski ya zo. Me ba ka iya nunawa a zahiri dai, saboda abin da baka sani ba baka sani ba. Amma a zahiri mora, a ce an mora, ba wai a ba mu kuɗi ba fa, a'a, kai mutanen nan tunda su suka zaɓe mu, kuma ita demokaradiyya tana amsa a buƙatar jama'ar da suka zaɓe ta ne. To me buƙatar su? A tambaye su a biya. Muƙami ƙwara ɗaya ba a ba da ba, haka ne? Ba a ce yau misali 'yan Izala ku kawo 'ya'yanku a ɗauke su aiki domin kun yi aiki kuma, hal jaza'ul ihsani, ko ba haka ba? Ba a yi haka ba. Babu abin da aka yi zuwa yanzu, babu shi. Duk da wannan wani ba zai ji daɗi ba. To amma kuma ni idan magana ta zo ina faɗa ne ba don taimaka daɗi ba, domin haka take. An fahimta ai? To kenan wannan zai gwada mana wani karatu. Abin da na fahimta kenan, ba zuwa za mu yi mu tallata wani ba, mu ne za mu je mu tsaya a zaɓe mu. Idan ta ku gane ba.
Idan ba haka ba, za mu yi ta tura mota tana baɗa mana ƙura. Eh, yanzu kuma za a ce a mun gane wannan, to gaskiya ba zai mana komi ba. A to yanzu ga wani ya fito, a bi shi. A to sai wane, sai wane, shi ma haka zai casa mu. Ana ganewa? Shi ma wannan haka zai casa, haka za a yi ta yi. Wallahi jama'a, ina faɗin wannan bisa amana, billahi azim, da ƙungiya za ta tsaye da mutum, ko ƙungiyar ɗariƙa ko ƙungiyar Izala ko wata ƙungiya ta tsaye da ɗanta zaɓe ya ci shugaban ƙasa, wallahi yana da wahala ya shekara za a ƙulla mai juyin mulki daga Amerika. Ina ji ba ku gane ba. Eh, juyin mulki da aka yi a Egypt wanda aka yi wa Muhammadu Mursi, eh, ba fa a nan aka kitsa juyin mulkin ba. Wannan mulkin tun da mun kasa kada su a ƙuri'ance, waɗanda suke mulkin nan suna da alaƙa da Islama, duk da mu a gurinmu 'yan Ikhwanu aƙidarsu ba ta miƙe sak ba, amma dai musulmai ne alhamdulillahi masu inganci, amma aƙidarsu ba ta miƙe sak ba. Amma dai tunda suna da alaƙa da musulunci, to shi ko arne bai taɓa yadda da kai. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi a millatahum. Su kuma walam yattabi'u millatahum. Sai suka ce to ya za a yi a cire shi? Suka ce a'a, ina wannan da ya kawo sojan nan da ya kawo ya bashi mukami, ku kira shi ku ce mun baka goyon baya, mu ne Majalisar Ɗinkin Duniya, mu ne abin nan taron Afirka, ka je ka cire shi daga mulki, ka yi abin da ka ga dama, ba abin da za a yi. Koko kaga abin nan inda ake juyin mulki a Mali, ƙungiyar taron Afirka ta kai sojoji a kwato mulkin a dawo da shi, a yi juyin mulki, saboda juyin mulkin ba a tare da shi. Amma da yake wannan ɗan gatan juyin mulki ne, ɗan gida, na ji ba ku gane ba, ɗan gatan juyin mulki ne, sai aka yi shi salin alin kuma aka samu nasara. Kuma waɗanda aka yi juyin mulkin har yau ba a daina kashe su ba, suna nan sun cika bursuna ana kashe su. Idan yau da za mu shiga wannan siyasar fa, inda za mu shiga siyasar nan, iyakar ƙololuwa a ce yau Izala ta kafa gwamnati a Najeriya ko ɗariƙa ta kafa gwamnati a Najeriya, ana ganewa? To ko da mun kafa gwamnatin, ina mai tabbatar maka sojojin nan yaransu ne, 'yan sandan nan yaransu ne, alƙalan nan yaransu ne. Kai, ba abin da za mu iya yi. A ce a taƙaice waccan hanya ba mai ɓullewa ba ce. Ina jin ni kaɗai nake karatun nan. Kenan maganar Imamu Shafi'i, araftu sharra lali sharri, na san sharri ba dan sharri ba. Muna ciki ana tafiya da mu a biya rima a sha kiɗa, amma muna gefe muna wasu darussa. Lokacin da za a fassara darasin in yayi, sai a fassara kawai a wuce wurin. Da ba ku gane ba. Yawa, amma kawai a dogara da wancan, ba wai mu zama 'yan amshin shata ba. Misali ni yanzu in ce ko ni ne shugaban kaza, in je ofishin wani ya bani wani abu, wannan ba shine taimakon musulunci ba. In dai saboda Allah za a yi, ba shine taimakon musulunci ba. A sai dai mu ce mushi wane, eh, al'ummanmu musulmi lalacewa ta same su sakamakon jahilci. Muna son a ɗauki nauyin malamai 1000, za mu tura su ƙauyuka su ci gaba da koyarwa, ana biyan su albashi. In an mana wannan, to an biya musulunci wahalar da ya yi. Yanzu nan ba musulunci aka taimaka ba? Ya fi a bani in sa aljihuna, domin aljihuna bai da ƙarshe, kamar yadda maza Allah ya faɗi. Ina ji ba ku gane ba. Da ɗan adam yana da rijiyar zinari, zai ce a bashi ta biyu, in yana da ta biyu zai so ta uku. Ba abin da zai cika zuciyar mutum sai an turmutsa cikin ƙasa. Ba wanda kuɗi zai ishe shi, ko mun malintan malami, ko mun kuɗin ɗan siyasa, ko mun kuɗin ɗan kasuwa. Annabi Muhammad ya ce dukiya ba ta isan mutum. To tunda ba ta isa ta, ku rabu da ni ku ba addini. Kuna fahimta? Ku rabu da ni ku ba addini. Mu je waccan hanya ba ta bullewa jama'a. Duk wanda zai je ya ce mun ce kada a shiga siyasa, to don Allah ya taimaka ya kawo cikakken karatun kuma ya kawo bayanin gaba ɗaya, kai ya ballo inda ya ga dama saboda rashin adalci, kada ya haka. Ana ganewa?
Yawwa, kuma idan mutum na buƙatar cikakkiyar lacca a kai, sai ya zauna a yi mashi, ya gane inda matsalar take. A zo a kasa a faifai mu ga wane zai ɗiba. Kuma wannan magana da ake, ni na yi siyasa kuma na yi takara. Ashe ka gani ba ganau ba ne, ba jiyau ba ne, ganau ne. Eh, wallahi jama'a, akwai abubuwan da yau idan na tuno su ba ƙaraman nadama nake yi ba. Ana ganewa? Ba ƙaramar nadama nake yi ba. Babu mutumin da zai tsoma kafarsa a siyasa face sai ya yi ƙarya ba adadi. Za a je a tsaye da kai gaban jama'a, a karanta ma karatun da za ka faɗi, kuma ka san ƙarya kake yi, kuma a ce ka ce kaza. Ana fahimta? Wannan ƙa'ida ce. Ka ɗauki alkawarin da har abada ba zai cika ba. Eh, wanda ya rubuta ce za a samar da kalanzir, za a sauke man fetur, saukewa aka yi ko karawa aka yi? Dama ƙarya aka sa shi yi kuma ya yi. Gashi ranar tozarta ta zo ya tozarta. Kuna gane ma? Wannan shine fa abun, wato tsarin nake magana a kai da sharrinsa, ba mutanen ba. Mutanen ban da matsala da kowa. Idan aka ce ɗan siyasa, to ni ma zan iya kawo maka kati na na membership card, zan iya kawo maka form ɗina na tsayawa takara, kuma na yi takara. Kuma har yanzu ka je wajen mu za ka iya ganin tsoffin poster suna nan, gani nan nima a zaɓe ni. An fahimta ai? Wanda ke nuna ma musuluncin yana nan a zuciyarmu, muna so mu kawo mai canji. Bayan a aikace mun shiga mun ga cewa hanyar ba ta ɓullewa, sannan a karance mun karanta ba ta ɓullewa. Jama'a, in dai ba batan basira ba, ya kamata mutum ya bar hanyar. Ana fahimta? Ka tsoma kafa, ka ga abin bai yi. Misali, a ce maka a tsarin tafiyar siyasa ba a kyama kowa, yana daga cikin abin da aka dora mu. Idan ka tafi wurin musulmi da wanda ba musulmi ba, komi za ku yi tare. A je gidan arna muna cin abinci tare, saboda wai ana yaudarar su ne a nuna musu ɗaya ake, bayan ba ɗaya ake ba. Kowa ya san ba ɗaya ake ba. Akwai lokacin da aka tafi kamfen, aka zo aka zaunar da ni, mace haka ta zo ta taɓa ni, kuma limami ne ni fa na Juma'a lokacin. Ya ina so ku fahimci haɗarin. Ta ce kalma da kalma, ta ce, "Honorable, matsa in zauna in ji ɗumin honorable." Wai ta zauna kenan, ta zauna a jikina ta ji ɗumin wa? Tana jin ɗumin liman ana ɗaukar hoto. Ato yauwa, wannan wallahi jama'a kaɗan ne daga ciki. Akwai wanda ya fi wannan. Akwai za a gaya maka 'yar siyasa wance, a ce ka je gida ka gaishe ta, tana da ƙuri'a, delegate ce ita kaɗai ce, tana zaman kanta. Ta ce, "Na baka appointment ƙarfe 10, ka zo ka samu na dare." Liman fa, ƙarfe 10 dare gidan wata mata. Fi sabilillahi jama'a, fi sabilillahi. Na baka appointment ƙarfe 10 zan dawo taro, ka zo ka same ni. Tun da yanzu kana da buƙatar ƴar ƙuri'arta, dole kai ta binta da ka san kwikwiyo ya ga ƙashi, kamar kwikwiyo ya ga ƙashi, haka za ka yi ta bi saboda baka ƙuri'a. Malam, an wulakanta addini. To kuma a lokacin nan idan muka yi mu'arada muka ce ba daidai ba ne, to ana iya sa mana suna iri-iri, a kira mu ƙungiya daban-daban, haka za a yi. To don haka 'yan uwa masu daraja, wallahi tsayawa mu bi wannan koyarwa ita ce mafita gare mu, ba tsoma kafa cikin hanyar da ba ta bullewa ba. Eh, na dai san ba daɗi. Mala yake cewa ba wata tarbiyya sharqiyya ko garbiya, wa takhliquha bil akhlaqil muhammadiyya, ka ɗabi'antar da ita, wato ka tarbiyantar da kanka shine hanya mai bullewa. Ka tarbiyantar da wanda ke tare da kai, sannan ka ɗabi'antar da kanka da halaye irin na manzan Allah. Wa bidhalika yasluhu qalbaka, nan ne zuciyarka za ta gyaru. Wa tas'adu fi dunya qabla al-akhirah. Idan ka gyara kanka zaka ji daɗin duniya kafin lahira. Wa mal amrul ham alladhi yanshiduhu du'atul islami, babu wani abin da yake muhimmi wanda malamai masu kira zuwa ga musulunci suke buƙata, suke jira, Illa atharun min athari hazihi sa'ada, face sakamako daga cikin sakamakon wannan rabauta. Rabo a duniya, rabo a lahira, jin daɗin duniya da jin daɗin lahira ba shi muke nema ba? Cewa da muke abu Allah don muna da yaƙini cewa in an bi Allah zai tsoma mu cikin daɗi a duniya, kuma ya tsoma mu cikin daɗi a ina? A lahira. Kamar yadda ya tsoma wasu mutane cikin daɗi a duniya, kuma ya tsoma su cikin daɗi a lahira kafin mu. Ba haka ya faru ba? To kenan manufan malamai ita ce a ji daɗi a duniya, a kuma ji daɗi a ina? A lahira. To ba za a ji daɗin ba sai an bi wancan hanya. Idan aka zo bi asbabiha, idan malamai suka ɗauki asbab, sabubba, tajma'uha kilta ko allati tajma'uha kalimata at-tasfiyatu wa tarbiyya, wanda al'amarin a dunkule malam ya ce diya wace ya wacen da ake a buga nan a buga nan, malam yana so ya dunkule mana shiwa Imamul Albani Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai, abin da yake so ya dunkule mana shine sai an samu tarbiyya kuma sai an samu saitawa. Jama'a muna fahimta? Yau ko cewa kai a zo a yi jihadi, da wa za ka yi jihadi? Eh, da ɗan daba da ko ba haka ba? Da wa za ka yi jihadin? Da taron munafukai, da taron makaryata maciya amana, da wa za ka yi? Wani lokaci can da ake wata hatsaniya can wajenmu, shagunan arna da aka je aka fasa, wai musulmi fa sai ya ɗauki kwalbar giya fus sai ya buge kan. Allahu akbar. Wannan sata yake, sata yake wallahi. Duk da abin da ya ɗauka kaga haramun ne fil haram, ko ba haka ba? Ina za mu da haka da irin wannan al'ummar? Dole sai an yi tarbiyya, an saita. Saitin ne zai sa abubuwa su yi kyau. Mu kuma abin da ba mu so, ba mu so mu saitu. Eh, yau da ɗan Najeriya yadda muke, musamman mu ɗinnan musulman nan, mutum zai zo waje ya ga ana layi, sai ga cewa ba zai iya jira ba, ya za a ya zagaya ba wata hanya ya bada cin hanci. Eh, duk wanda zai zagaya ba zai bi layi ba, ba zai bi ka'ida ba, yana neman cin hanci ko yana neman wani dalili ya samu ya shiga gaban wasu. Malam, wannan duk amana da ka bashi zai ci. Idan ba a gyara irin waɗannan ba, shari'a ba ta yiwuwa, ba ta yiwuwa, ba ta tasiri. Mu je. Allah ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli. Ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah, idza da'akum lima yuhyikum. Idan Allah da manzo suka gayyace ku, suka kira ku zuwa ga abin da zai rayar da ku. Zuwa ga me? Zuwa ga wahayi. Eh, wai ina mamaki, mutum ba zai iya takhdidi ba, ya yi tsari irin na annabi shekara bayan shekara, a shekara 50 ko 100 don ya ci nasara ta hanyar da annabi ya biyo, amma yana iya biyo hanyar demokaradiyya ko gurguzu ya shekara 50 bai cimma abin da yake nema, kuma babu tabbacin ma zai cimma shi. Eh, yanzu misali, daga sadda aka fara demokaradiyya 1999 zuwa yau, kaga dai sai dai ƙarya, amma ba wani ba ci gaban da musulunci ya samu, in banda kashe mana mutane, in banda ƙona mana masallatai, kai in banda cin mutuncinmu da cin mutuncin addininmu, ba mu dai ga abin da aka yi mana ba tun daga 1999 zuwa yau. Inda an samu mutane sun rabu biyu, wasu sun shiga cikin wannan tsarin da nufin kawo gyara, ku gane bambancin, akwai masu shiga da nufin kawo gyara, akwai wanda suke shiga ba da nufin kawo gyara ba, da nufin aljihunsu. Waɗanda suka shiga da nufin aljihunsu a zubar da su, wannan dama ba su da amfani gare mu. Ko mu ɗauki waɗanda suka shiga domin kawo gyara, yanzu daga 1999 zuwa yau shekara nawa? 21 karanci. Haka ne? A ce an samu wasu ɗaliban ilimi a gefe suna a tarbiyyatu wa tasfiya, su ba su shiga ba, amma suna gefe, in an zo zaɓe za su dangwala, dangwalawa daban. Duk abin da aka zo suna tafiya, ana tafiya da su, ba su saba musulmi ba, amma suna gefe suna aiki tukuru. A yau a zo a yi comparing da nasarar da waɗannan suka kawo, waɗanda suka shiga don su gyara, da nasarar da waɗannan suka kawo, malam, babu haɗi. Ana ganewa? Babu haɗi. Sai dai wannan aikin na a shiga a gyara an samu masu yi, amma waɗanda suka ɗauka wa kansu Ragamar a tarbiyatu wa tasfiya shine ba a samu ba, ba a samu ba. Kawai sai wanda yake aiki ganin damansa a unguwarsu ko a masallacinsa, amma a yi aikin tare a dunkule da manufa guda, cewa wannan aiki mun fara ne muna so nan da shekara 100 mu canja garin nan daga tsarin saɓon Allah zuwa ga biyayya ga Allah, daga tsarin tawaye ga Allah zuwa tsarin bin Allah. Jama'a, kuna fahimta? Idan mu mun fara aikin, Allah ya ɗauran mu, waɗanda suka zo za su ɗora. Su ma in Allah ya ɗauran su, na gaba za su ɗora, wata rana har a kai ga nasara. Ana fahimta? To wannan tsarin shine aka ƙi. Ya ƙwarai kuwa, shine aka ƙi, saboda tsari ne idan za a yi shi to yana buƙata a ɗauko shi daga tushe, kuma akwai abin da ke nuna za a yi. Wato ina ba ku shawara jama'a, alal akalli domin abin da ake cewa san yara kowa ita kansa, ko dan wannan mutum ya je ya karanci demokaradiyya ya san meye ita. Ina ba al'umma uzuri, wato ba su san demokaradiyya ba. Hatta waɗanda suke cikinta suna cin abinci ba su karanto ta daga uwayen gidansu ba. Kawai abin da suka gani dai ana samun kuɗi a ciki sun shiga, amma menene a cikinta ba su sani ba. Duk wanda ya tsoma kafa a ciki yana da mutunci, sai mutuncinsa ya zube. Eh, ka gaya min malamin addini in dai ya taɓa cewa a yi zaɓe wanda ba a ci mutuncinsa ba. Eh, shugabanninmu mu ne fa muke ganin girmansu ba, amma 'yan siyasa da waɗanda ba sa ƙungiyarmu su ba su ganin girmansu. Kuma kuna ganin kalaman da suke rubutowa a kansu, ana fahimta, da abin da suke faɗa a kansu. Idan ba dan siyasa ba, shugabanninmu da malamanmu wani magana bai isa ya gaya musu ba, amma siyasa ta ba shi dama yana cin mutuncin malamai da addini. Ɗayan biyu ne, ko dai kai shiru da bakinka ai taɓarna ba ruwanka, eh, ka huta, addini kan bai huta ba, ko kuma ka yi magana ka samu matsala. Gaba kura. To wayanda suka kawo tsarin haka suka kawo shi, suka ce fa inna shama'ilal insaniyatil azima, halin mutum na daraja da ɗaukaka, halin ƙwarai, min al ikhlasi wal amana, wanda Allah ya rakkaba cikin ɗan adam na ikhlasi da amana, tasiru raza'ila fi siyasa, kaskanci ne a siyasa ce kai mutumin kirki ne. Idan kana so a yi kirki a siyasa, ka shiga uku. Ana ganewa? Ba wai siyasa kaɗai ba, hatta aikin gwamnati. Ina jin ato wai idan mutum yana faɗin abu yadda yake, wai sai wani yana ga kamar kana kin abin kana, ba cewa ake a fito, a'a, kasancewa ƙaya ƙaya ce. Me aka ce in abin da ake ce takawa, wasna kamashin fauka ardi shauki ya hazaru ma yara. Kayi takawa ita ce kayi taka tsantsan da dokokin Allah, ka riƙa tafiya kamar wanda yake tafiya cikin kaya. Ai kaga wanda ke tafiya cikin kaya, in ya daga kafarsa sai ya kalli inda zai tsoma. To ya kamata in zaka shiga aikin gwamnati, idan zaka shiga siyasa, in zaka shiga wani wurin da ake bin dokar da ba ta Allah ba, ya zama kana taka tsantsan kamar wanda yake tsoron kaya kada ya taka. Wata ɗaliba ta kira ni tana neman fatawa. A inda take aiki ta ce ana fitar da kuɗi kala-kala ana kashewa. Wani lokaci a ce wai an yi wa ma'aikata training, sai a ba su kuɗi. Wani lokaci a ce za su tafi gym, ba su je gym ɗin ba fa. Gym ai an san gym, wasu ake cewa da Hausa ba wajen abin nan yawa. Wato sai a rubuta ma'aikata, misali gym ɗin naira 10,000 goma ne, sai a rubuta duk wani ma'aikaci daidai mukaminsa, mai 300,000, mai 200,000, mai 100,000. Kaga yanzu hanya ce ta sata kuɗi ai, kuma ba a je gym ɗin ba sai a cire kuɗin. Kana zaune kawai sai ka ji alert. Idan ka je maida wa gwamnati za ka sha tambaya, ya aka kuɗin ya je aljihunka, za kuma a samu matsala. Shin kuna fahimtar matsalar da take?
To ta ce daga bayan nan muna zaune a gida, akwai abin da aka ce an yi wani training, har ma mun je training din, mun yi sati 2 a training din, mun hau jirgi, mun zauna a hotel, mun yi kaza, mun yi kaza. Yanzu kawai ina zaune sai na ga wani irin alert. Ta ce tsakaninta ga Allah, ɗaliba ce mai karatun addini, tsakaninta ga Allah ba za ta iya cin wannan kuɗin ba. Yanzu ya za a yi? Ta ce to wannan dai abu ne murɗaɗɗe. Ta ce ta san tana zuwa za ta mai da wannan kuɗin, to ita ma ta tafi kenan. Don waɗanda za ta kai ma kuɗin su ma za su gane cewa to ita ma matsala ce gare su. Shin kuna fahimta? Na ce to ni dai zan baki shawara, kuɗin gwamnati na aikin gwamnati ne, ki tafi garin ku can primary school ki sai wa yara littafan karatu da uniform, duk a dinka musu uniform. Dama kuɗin su ne aka ce aiki aka ƙi aka sace, to mai da musu abin su ta wata hanya. Babi na shawara, ba fatawa fa na baki ba, dan ban da aya ban da hadisi, eh, amma ni shawara na baki. Jama'a kuna fahimta? Wannan fa ita ce halin da ake ciki. In ba dan an samu irin wannan mai imani imani ba sama sama, kai malam baka sanin abin da ake yi. Kuna fahimta? Yanzu ita duk abin da za a yi sai a ware ta. Ta ce akwai kuɗin da aka fitar wanda ta ofishinta ne ka'idan wannan fita a yi wannan abin, ta rasa yadda aka fidda wannan kuɗin, ba ta sani ba. Ta ce tana tunanin hutun da aka bata ne kwanan baya, ita ta ga an bata hutu kawai kyauta, ashe akwai magana. Malam, ka tobarar da ake yi a cikin wannan ɓangaren shi karan kansa ya ishi mutum bala'i. In dai ka ce kai gyara ne, in dai gyara kake nufi a gyara ko ba, sai ka kalli shugaban kasa yadda suke wasan biri da shi. Za a ce ranka ya daɗe, a ba da kuɗi za a yi tsaro, ya ce nawa ake buƙata, a ce kaza, ya sa hannu bawan Allah. Eh malam, wa aka tsare? Eh, a ce mai za a yi kaza, za a yi titi, nawa ne, ya sa hannu ya ba da. Shi ne mai son gyara, sauran gyaran ne gabansu. Jama'a ko kuna fahimtar matsalar? Idan ya can gurin ya ruga da gudu ya ji labarin barna, kafin ya dawo nan an ɗiba, an ɗiba, an ɗiba. Idan ya dawo nan da gudu, inda dai ka san wasan biri haka za su yi har ya sauka. In ana gaya wa mutane babu yadda za a yi ka yi kirki a ciki, ba zai yiwu ba, saboda tsarin ne haka. So da haka ya ku masu imani ku sani anna Allah ya hulu bainal mar'i wa qalbihi. Zuciyar bawa tana hannun Allah, bawa Allah ke sha makance tsakanin bawa da zuciyarsa. Wa annahu ilayhi tusharun. Fa hadha shaykhul muhaddithina, ga wani dattijo, wa qad asara da'awatil mu'asira. Shi wannan dattijo Allah ya sa ya ga da'awa ta zamani, wato ta yanzu. Yanzu ba gwamnatin musulunci ta subuce ba, ko ba haka ba? Duk wannan dafa-dafan da muke ba so muke mu dawo da ita ba. To shi Allah ya sa ya ga wannan zamanin da kuma ƙungiyoyi, misali irin su Usama bin Laden, irin su Alƙa'ida, irin su kaza, wanda za a ce ga su suna fafutukar kawo shari'a, ko ba haka ake cewa ba? Suna fafutuka ko? To shi Allah ya sa ya gansu. Wato za ka samu nufinsu mai kyau ne, amma sun kuskura hanya. Ba ko kun fahimce ni ba. Yawwa, kar fa ka ce dan alƙa'ida ne ni. Yawwa, ka san mutane da saurin sharri. Ga su dai manufarsu shine dawo da shari'ar musulunci kamar yadda suka faɗa. Irin su Al-Shabab suke faɗa ko waye, dukkan su me suka ce? Hatta waɗannan mahaukata yan Boko Haram ba cewa suke za su kafa shari'a ba. To abin da mutum ya faɗa ka bar shi kan abin da ya faɗa, kar ka canja mashi. Ba sun ce za su kafa shari'a ba, dukkan su sun kuskura hanya. Ba san ko kun fahimta ba. Wato ba su biyo hanyar da annabi ya bi ba. Ana ganewa? Ba su bi tsarin annabi ba. Kuma sannan misali ka ɗauki irin su Usama, ai kaga su matsalar su ma farko tukun ilimi da ba kai fatawa. Hatta mai ba su fatawa ba malami ba ne. Wanda ke ba su fatawa malamin cikin su to ba malamin ba ne. Ina ji ba ku fahimce ni ba. Don haka duk abin da za a yi ba ilimi, ba jagoranci na ilimi, baya kai nasara. Ana ganewa jama'a? Baya kaiwa ga nasara. To mu je. Wannan dattijo ya wato ya kusanci da'awa Fi aksari min nisfi karni, fiye da rabin karni, wato kusan shekara 50 min zaman. Ga abin da ya ba da shawara, ka ganin ba a faɗi sunan shi ba ai. Wato yara anna sabila ila audatil islami, hanya kadai da musulunci zai dawo kenan yanzu ya me ya tafi. Me ake nufi da musulunci a nan? Don kada wani ya ce an kafurta mutane. Shari'a ake nufi, dokokin ake nufi. Kuna ganewa? Hanyar da kadai dokokin Allah za su dawo ya zama suke faɗa a ji. Ana ganewa? Yawa, ba yana nufin cewa duk masu sallah kafirai ba ne, ba ruwan arne da sallarka. Amma da ka ce za ka yi shari'a, wallahi sai kun ba ta kashi. Wallahi duk da ka ce za ka bi dokokin Allah sai kun ba ta kashi. Ba gashi muna zama da su yanzu a nan ba? Eh, kawai arne timbir ya shigo maka gida. Wallahi na sha ganin sun shigo man cikin gida. Haka kawai arne ya shigo maka gida, wai yana ya ɗauka hanya ne ko yana neman abu dai ba kan gado. Ba in ba lalura ba, mai haɗa ka zama da arne timbir? Ai sai lalura. Malamin yake ganin hanyar da musulunci zai dawo, labudda an yakuna ala asasi tanqiyatil islami awwalan min al aqaidil batila. Kafin a fara magana shari'a, sai an wanke musulunci daga aƙidoji albatila irin su Shi'a da sauransu. Sai an zo an yi tankaɗe da rairaya, an tankaɗo Shi'a, an tankaɗo Tatsine, an tankaɗo sufanci, an tankaɗo me yake faira da sauransu, an zuba bola. Ina ji ba ku gane ba. Eh, sai an tsaftace musulunci daga dattin da ya liƙe masa, al'aqaidul batila, aƙidar da ke cewa za a saci mutane a kai su aljanna ko an yi mafarkin wani salati. Malam, sai an cire wannan aƙida daga musulunci. An fahimta ai? Ba wani salati da aka yi mafarkin shi. Mu salatin da muke yi salati ne wanda aka faɗe shi ya ƙazatan, ba manaman ba. Ana ganewa ai? Yawa, yanzu wannan aikin ƙarami ne, tsarkake musulunci daga duk wata aƙida ta ƙarya. An fahimta ai? Yana mai tabbatar ma duk da kaga dai da'awar wannan Dr. Gumi, irin ɓaramɓaramar da yake a da'awarsa, ba ni tare da shi. Mu'uzamin abin da yake faɗa, ba duka ba, amma wani aiki da ya yi ina masa adalci, domin yanzu matakin da ya ɗauka na shiga daji a wa'azantar da Fulani, to zai yi amfani guda biyu aƙalla. Amfani na farko, za mu samu sauƙin kidnapping. Amfani na kusa, za mu zauna lahiya lahiya, tunda yanzu masu yi sun ji tsoron Allah. Amfani na biyu, addini zai yaɗu a ƙauye, jahilci zai rage. To in ko jahilci ya rage, to al'umma za ta miƙe, za ta daidaita. Wanda mun ga ƙoƙarin da ya na shiga daji, daga cikin dazuzzuka kuma aka je wajen 'yan uwa Fulani ana musu da'awa. To yadda ya ɗauki wannan aikin, inda saura za su runguma wannan aikin, misali a duba wa'azin ƙasa a tsoma shi cikin wani daji, in ma wurin asalin shi ciyawa ne, mu fitike shi a yi wa'azi a wurin. A sake duba wani daji a tsoma wa'azin ƙasa, a sake duba wani daji a tsoma wa'azin state. Malam, idan aka ci gaba da haka kuma, duk inda aka yi wa'azi aka musulunta, sai a aje musu malamai. Duk inda aka yi da'awar sunna suka yadda za su bi sunna, sai a aje malaman sunna. Kar a bar su ba karatu sunna, don ba a sunna da karatu. Idan aka yi haka, kafin shekara 5 gyara ya bayyana. Eh, wannan magana ta ko baka ji daɗi ba, ni bai dame ni ba, dama ban faɗa don ka ji daɗi ba. Allah fahimta ai. Ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, yadda Dr. Gumi ya shiga dajin nan, to wannan shiga dajin shine ɗigon ɗan ba na aikin da Annabi ya samu. An gane ai? Bai yiwa a ce za a yi wa'azi cikin gari a ganka ka sanyo babban riga don za a yi wa'azi a birni a cikin municipal, ko ba haka ba? An kai wa'azi daji ka ki zuwa. A in dai da gaske muke yi saboda Allah. Kuma tarihin Izala na farko, malam, ƙauye ƙauye, daji daji, saboda Allah, haka ne ko ba haka ba? Fi sabilillahi. To me ya canja? Eh, tarihin Izala na farko da ake bamu, daji daji, ƙauye ƙauye.
Kuma an samu nasara a wancan lokacin fiye da yadda baka tsammani. Ƙauye, daji. To ko yanzu sai an yi haka. To kaji, wallahi mutum ko mutuwa zai, wannan abin ba mu daina faɗin shi. Kuna fahimta jama'a? Saboda muna da itikadi da yaƙini wannan ita ce gaskiyar. Abinda malamin yake gani cewa in dai ana son musulunci ya dawo ya zauna, sai an tsaftace shi daga aƙidu na ƙarya wal ara'il fiqhiyya, a tsaftace musulunci daga maganganun fikihu allati la tastanidu ila dalilin sahihin min ash-shar'il matini. Maganar da ta fito cikin littafin fikihu wanda babu aya a kanta, babu hadisi, ba ta da, wato bata jingina da wata madogara ba daga shari'a. Magana ce kawai aka sako ta amma ba madogara. Sai a ce wannan magana ba ta da madogara, a ja mata layi a aje ta. Kuna ganewa? Yanzu wani zai je ce na ce ba fikihu, kai ka ce ni ne mai littafin. Ni ba ce ba fikihu ba, amma ka je ma ka ce na ce. An fahimta ai, wannan ya rage naka. Malam ya ce sai an tsarkake musulunci daga aƙidun ƙarya, sannan da ra'ayoya na maganganun malaman fikihu marasa dalili. Shin wannan magana ba adalci ba ce? Maganganun malaman fikihu marasa hujja, marasa dalili, wanda ya kaza kaza ne, ina hujja babu, ina aya da ta goyi bayan magana babu, ina hadisi babu, ina ijma'i babu, ina magana sahabi da sauransu babu. Wannan magana a duba ta. Misali, a cikin Muktasar an yi bayanin cewa uba ne zai riƙa saiwa 'yar shi kayan kwalliya. Yanzu ka aurar da yarka, misali yanzu in aure yarka, sai ka riƙa sayan kayan kwalliya da jambaki da kana aiko mata tana mun kwalliya. Don Allah akwai adalci a nan? Fi sabilillahi. Wato duk aikin da ne na sa ta makaranta na wahala duk bai ishe ka ba? Eh, sai na sai ma jambaki saboda rashin mutunci. Saboda Allah, wallahi ba zai yiwu ba. In za ka sai jambaki, wai kwalliya ni za a yi mawa? Ka sai jambaki a ma kwalliya, in ba za ka siya ba ka bari. Wannan yana cikin Lawali da Sani. Kuna ganewa? Shin wannan dole sai an ɗauki wannan magana? Sai mu aje inda aka yi daidai sai mu ɗauka. Misali nan Izziya da aka ce in ka auro 'yar gidan mai unguwa da 'yar gidan kaza da 'yar gidan kaza, kowace ka ba su zani daidai na gidansu, abinci daidai na gidansu, wurin zama daidai na gidansu. Wannan ma daidai ne? Kaga wannan ba daidai ba ne. Ana fahimta? Irin waɗannan maganganun kaga ra'ayi ne na shi malamin. To amma sai wani ya so ya lazimta muku ra'ayin malamin, dole sai kun bi, in ba haka ba 'yan tawaye ne ku. To 'yan tawayen ne. In dai shi ne tawaye to mun yi. Ana fahimta jama'a? Ya ce da ra'ayoyin malamai na fikihu wanda babu hujja daga shari'a mai ƙarfi. Idan an samu abu biyu, an cire aƙida ta ƙarya, an cire ra'ayoyin malaman fikihu marasa hujja, to daga nan sun tarbiyatu shababi sahawati, sai a fara tarbiyyar matasan gwagwarmaya ala hadha dinil khalisi, su bi wannan addini tsaftatacce wanda aka raba shi da miyagun aƙidu, wal islamil musfa, da wankakken musulunci. Ana ganewa? Yanzu idan aka murƙushe masu cewa ana sumogal mutum a aljihu a tafi da shi aljanna, wannan aƙida sai an murƙushe ta fa in ana son a koma daidai. Sai an shiga an fita an yi da'awa an tabbatar da ƙaryarta, a murƙushe ta ta hanyar dalili. Ai kai ka san a ƙasar nan Izala ta murƙushe bokanci. Ana ganewa ai? Izala ta murƙushe kulumboto da ƙarya da tsafe-tsafe. Amma akwai abubuwan da suka rage ba a kai ga murƙushe su ba, ana kan aiki, sai an ƙara ƙarfi. Eh, ai ka san kana aiki ko da abin nan diga kake yi, in ka buga wani wurin zaka ce ka irin wannan gudumar da yake nema ta daban, sai ka koma ka ɗauko ta gaske. Sai nan gurin sai an lura. Mutanen da suke cewa zuwa Kaulaha ya fi zuwa aikin haji, wannan aƙida sai an tabbatar an kauda ta, ƙarya ce. Ana fahimta? Aƙida da take cewa Allah ne, aƙida Shi'a, wannan ma sai an kauda ta. Kuna fahimta? ‘Yan tatsi ne, ‘yan Kala Kato, irin wannan aƙidu sai an kauda su, a yi al-islamul musfa. A lokacin ne za a ce to tunda an kauda su an yi nasara, yanzu menene mataki na gaba? Next level kenan na musulunci.
An fahimta ai? Me matakin gaba? Sai a ce to yanzu matakin gaba, ina matasan da suka yi aikin murƙushe waɗancan miyagun aƙidu? Sai su ce ga munan. Sai a ce to yau ne aikin kuma zai fara. Duk abin da kuka yi a baya sharan fage ne. Menene aikin gaba? To shine malam zai bayani, ya ce a tarbiyyantar da matasan gwagwarmaya. Su waye ake so a yi aiki da su? Shababu sahawa, matasan gwagwarmaya. Sai a zo a ba su ilimi, domin da ilimi ake addini. Fatakunu bidhalika ko fanakunu bidhalika qad ihtadaina bi hadi nabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan muka bi waɗannan matakai guda uku, wato mun bi shiryawa Annabi Muhammad. Matakin farko, manzan Allah ya fara ne da kore aƙidun ƙarya masu cewa Lata da Uzza Allah ne. Ba haka Annabi ya fara yi ba? Mataki na biyu shine a cire abin da ba dokar Allah ba, ba dokar Annabi ba. Mataki na uku, a tarbiyyantar da matasa akan ingantaccen musulunci. Kuna ganewa jama'a? To idan muka yi haka, to mun bi shiryawa Annabi, mun bi koyarwa Annabi. Idan muka yi haka. Idan ba mu yi haka ba, za mu daɗe muna bundin-bundin ba tare da mun ga gaba ba. Ai ta iyo ba a ganin gaba. To kaji ka ko san dole za a gaji ko? Yawwa, mun bi koyarwa Annabi wa sahabatul kiram. Wa hadha al-mufakkir al-islami, ga ɗaya daga cikin masu fikira na musulunci wanda ake ce Sayyid Qutb, Allah ya masa rahama. Yana cikin yan Ikhwan. Ba ma cikin masu kafirta yan Ikhwan, musulmai ne. Illa kawai in ka je aƙida su, su ba sa kyamar wani wanda baya kan aƙidar sunna, suna haɗuwa da shi. An fahimta ai? Yauwa, ba ma tare da abin da suke 100%, amma saboda musuluncin su da ƙoƙarin su nan muna tare da su a musuluncin su da me da ƙoƙarin su. Amma wasu abubuwa nasu, to nasu ne wannan. Domin mu misali dole mu raba tafiyan mu da mutumin da ke cewa ana smogal, ai za a yi wa Allah, za a yi abin da Allah bai sani ba, ai satan mutum a kai shi aljanna Allah bai sani ba. Ba ma cikin masu jingina jahilci zuwa ga Allah. A tafiyarsu daban, tamu daban. To kaji wannan bawan Allah yake cewa ya ƙulu fi muzakkiratihi, yana faɗi cikin muzakkira. Ai an san muzakkira, an gane muzakkira? Ba ana ba da hand out ba a turance? To kamar mutum ya ɗan rubuta wani ɗan hand out, to yana da wani hand out da ya rubuta wanda nushirat bi unwan, an buga shi ko an yada shi da take. Taken muzakiran shine limaza a adamu ne, me yasa gwamnati suka kashe ni? Tun fa ba a kashe shi ba ya rubuta, domin ya riga ya hango inda za a. An fahimta ai? Ya ce to bari ya rubuta wata magana da zai gaya wa mutane kisan nan da za a mai ga dalili. A wancan lokacin kisan ne ake a kamo malami a kai shi inda za a kai shi a kashe shi. A yanzu kuwa idan gwamnati na so ta kashe malami, koko taron 'yan siyasa na so su kashe wani malami da suka ga ya ta san matona musu asiri, sai a ce 'yan bindiga sun bindige malami, amma ana bincike. Kuna ganewa? Ana me? Ba a bindige fasto ba, ba a bindige malamin bid'a ba, amma an bindige malamin sunna. Sai dai mun kafa kwamitin bincike. Malam, tuni Allah ya kafa kwamiti, bari dai mu isa lahira. Eh, ina marmarin wannan a filin alkiyama in zo in yi tsaye a ce wa'annan ne suka kashe Malam Jafar, a ce wa'annan kun gansu, su suka ba da kwangila aka kashe Malam Jafar. Kaga waɗannan su suka ba da kwangila aka kashe Malam Albani. Wa'annan da hannunsu aka kashe Malam Umar ɗan Meshiya. Malam, ana zaton wuta a makera, sai kawai ga ta a masaka. Wanda za ka gani akwai hannunsa ciki dumu-dumu. Kai, wato ranar tashin alkiyama Allah ya yi gaskiya ce yau matubular sara'ir, ranar tonan silili. Allah ka sa mu sha don mu sha kallo. Eh, don in mun sha za mu sha kallo. Matsala in ba mu sha ba ko a sha kallon mu. Eh, ya ce me yasa suka kashe ni?
Wa hiya fi akhiri min akhiri ma katabahu al-ustaz, yana daga cikin ƙarshe ƙarshen rubutunsa, abin da ya rubuta kafin a ainihin aika shi lahira. Abin da ya faɗa, ya ce: kharajtu min sijini, na fito daga bursuna. Bursuna gidan malamai, bursuna ba. Ai malam, idan ka ga gwamnatoci ko 'yan duniya suna tuttukawa malamai manya-manyan gidaje da manya-manyan AC, akwai something is wrong. Amma asalin malamai kai tun annabawa sijinu ne. Annabin Allah Annabi Yusuf da ya ji zafi ya kai zafi, bala'i ya kai bala'i, ya ce: rabbi sijinu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ya Allah, an tinkari aƙida ta za a bata, an tasa ni gaba da alfasha, ya Allah ka kai ni bursuna, a taimaka min, ya Allah kai ni bursuna. Yana da gaskiya, an gano gaskiyar shi, aka ce an san gaskiyarka, amma ka ci gaba da zama a bursuna. Da al'amura suka lalace, aka ciro Ibnu Taimiyya daga bursuna. Lokacin Tatar sun cinye garuruwan musulunci, aka ce ba mai iya haɗo kan musulmi ai jihadi na gaskiya a kwato yanci sai Ibnu Taimiyya. Yana bursuna ba, aka je aka fito da shi, a kai shi wannan gari, ya yi bayani, ya yi bayani, ana ta samun jama'a. Da aka yi ƙarfi aka tinkari kafurancan, a taƙaice sai aka ga ƙarshen su. Ya kamata a saka wa malam, a gina mai babban masallaci ya ci gaba da wa'azi ko? Sai aka ce malam bismillah, a koma bursuna. Da yana zaune a bursuna, sai aka gina rijiya a bursuna, can ƙasar rijiya aka sa shi. Shine sakamakon mala kenan. Sun ga wani abu ya taso zai cinye mulkin su kenan, sun yi amfani da malam, mulkin su ya ci gaba, sun ƙara mai da malam bursuna. Bayan aka fara ba, yadda ba a fara kanka ba, ba a karewa kanka. Amma sai malami yana tsoron, in dai kana tsoron bursuna, ka fita daga malinta. Ɗan siyasa ma ya tafi bursuna, muna gani. Ɗan duniya, in ta ɓaci sai ka ji shi tsundum a bursuna, ko ba ta faru ba? Ɗan siyasa, ɗan duniya, bare kai da ke yi dan Allah. Annabawan Allah sun je bursuna, sahabbai sun je, tabi'ai sun je, malam magabata salafu salih sun je bursuna. Wannan malami ya ce lokacin da na fito daga bursuna, wa fi tasawuri, a tunanina, suratan khassa muhaddada, kawai tunanina tunani ne na musamman wanda yake iya takaitacce, lima yajibu an takuna alaihi ayyatu harakatin islamiyya. Ya ce a bursuna na samu basira da wato tunanin da yake gabana shine kowace ƙungiya ta musulunci yadda ya kamata, ya ma ya kamata ta ɗauki tsarinta. Zuwansa bursuna ya gano cewa lallai abin da yake tunani abin ya wuce haka. Ana ganewa? Abin ya wuce haka. Ai bursuna gidan koyo abubuwa ne da irin wanda ake so da wanda ba so, saboda za ka haɗu da mutane iri-iri. Wato kana iya tafiya bursuna a aje ka ɗaki ɗaya da ɗan Boko Haram ko ɗaki ɗaya da ɗan Alƙa'ida. Kaga kuwa dole ku riƙa fira, tunda shine abokin firan. Ko ka riƙa jin ra'ayinsa yana jin ra'ayinka, ku ta dukan juna. Dole za a samu haka. Bursuna, ya ce ina fitowa daga bursuna, tunanina tsarin da ya kamata ƙungiyoyin musulunci su bi fi dhurufil alamiyyati, a ainihin wato ala mustawal alam kenan, halin da duniya ke ciki yanzu, wal mahalliya, da kuma halin da ƙasa ke ciki, alhadira, wanda muke ciki a yanzu. Ya ce wa suratun, ina tunanin wani tsari, li khatawatil manhaji, saboda bin matakai na tsari, yajibu an tasira alaihi, wanda ya kamata ƙungiyoyin musulunci su tafi a kai. Ya ce wa qad zakartu zalika min qablu, dama na riga na taɓa yin wannan bayani, walakin ni ulakhisu hadha qabla al-bada'i fi tafsilat. Malam ya ce zan yi ulakhisu, zan yi samari, zan takaita. Malam zai gaya mana wasu gaɓoɓi guda biyar zuwa shida wanda duk ƙungiyar da ta ɗoru akan wannan ana sa ran ta samu nasara. Ina ji ba ku fahimta ba. A taƙaice ne fa kafin ya yi bayani. To amma wannan bayanin yana buƙatar tafiya guda ɗaya rana ita yau. Mu yi haƙuri. Ana ganewa? Wato za mu ɗan yi shi shar haka kaɗan a ji me yake so ya isar mana idan Allah ya kai mu rana ita yau. Tsarin da ya kamata, ba fa adawa ake da kai ba, domin an ce ka gyara tafiyarka, gyara kayanka, ba sauke mu raba ba ne. Ana ganewa? In dai Allah ne a zuciyarka, tafiyar nan akwai gyara, ina gyaran yake? Gashi, to a gyara.
Saboda ai ba kan wahayi kake tafiya ba. A ce kai wani annabi ne da ake ma wahayi. Hatta Annabi Muhammad ya sauka a wuri za a yi yaƙi. Wani ya tambaye shi ya ce, "Ya Rasulallah, nan wahayi aka yi ka tsaya a nan? Don idan wahayi ne ban da ja." Ce a ya ce to a ka'ida dai ba nan ya kamata mu zauna. A matsayin shi na masani ya ce ya kamata mu sa ruwa a bayanmu. Idan an kafsa yaƙi, an kafsa yaƙi, sai mu koma mu shawo ruwa mu dawo. Maƙiyanmu ba su da ruwa, ta nan kishi kaɗai ya taya mu, ba karya su muke so mu yi. Kuma Annabi ya ɗauki shawararsa. Sai kai kawai dan kana wani abu an ce a yi gyara sai ka ce an zage ka. Ba zagin ka aka yi ba, cin mutuncin ka aka yi, so ake a ci nasara. Amma in aka ce akwai gyara ba a gyara ba, to za a yi ta tafiya kuskuren nan yana taɗiye mu, sai ya zama mu ne maƙiyan kanmu da kanmu. Idan Allah ya kai mu darasi na 15 a rana ita yau, insha Allah ta'ala, za mu ji wa'annan abubuwa da malam ya taƙaice. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.